Guna. Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona.
Masha Allah. Ina ma ina ma.
Ina ma me?
Ina ma dai a ce da ni zaka tafi.
A'a ba. Wannan kuma ƙarya kaɗan samari. Ni ma ban zama ɗan gida ba. Ina ni ina ɗibar wani kuma in kai shi.
Da ni zan je in ɗauko ta, to amma saboda surukina zai zo, ba zan samu lokaci ba.
A wace tasha ne, Alhaji?
A tashar gangare za ka je.
To ban nan bai waya ta ne so idan na je sai in kira ta.
Zan tura maka. Eh. Kaga, ni fa ba zan iya sai da kayan nan in sun gaza tirela 50 ba. A kan me zan dinga sai da kayana cikul-cikul haka?
Albishirinka. Ba zan faɗa ba, tunda ma baka neme ni ba ai.
Haba mana, ki faɗa mun ko menene?
To gani a Kano.
Wai da gaske? Ok, zan kira ki. Yanzu ina tuƙi, idan na tsaya zan kira ki.
Wai da wa kake waya?
Wallahi wata abokiyar kasuwanci ta ce ta kira ni.
Kanwata, ke ma dai kice hun.
Abokina, gaskiya ka cika gane gane.
Wallahi ba gane gane ba ne ba. Kwana biyun nan ne na sa mahaifina a raina sosai, sai nake ganin kamar zai iya dawowa.
Wai ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo ne?
Wanda ya mutu baya dawowa. Amma a zuciyata ina ji cewa Alhaji Hamidu yana raye a cikin duniyar nan.
Abokina, bari in baka shawara. Na rantse da Allah ka cire wannan abun a cikin ranka sai ka zauna lafiya.
Aka ce maka yanzu ba zaune nake a lafiya ba?
Daddy, san da fitowa.
Ba kai ne mai lemo ba?